Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu sauraro, barkanku da wannan lokaci. Na roƙonku, idan zuwanka ne ko zuwanki na farko a wannan channel, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama ni ce. Kashi na biyu. Malaika ta ɗora hannu aka tana shirin kurma ihu. Ta daure dai ta fasa. Ta sauke hannun. Ta faɗa a bayyane, "Wallahi talauci bai ba." Shamaki ya fito daga cikin kicin a sukwane yana nuna ta da hannu. "Ina kike sa kike dawowa gida? Don na san ba ganin likita ba ne ya tsayar da ke ba. Na kira wayarki kin ki ɗauka." Malaika ta harare shi ta yi tsaki ta cigaba da kutsa a cikin gida. Yayin da take ƙoƙarin kwance goyon, shi ma na goyon Ahmad kukan yake yi, ga gajiya ga ciwo. Shamaki ya ci gaba da binta a baya yana balbalin faɗa. "Kin bar yara a makwabta ba wanka babu abinci. Na zaci za ki riga ni dawowa. Har na yi lakca biyu na dawo baki dawo ba. Ba dai a wajen masu kuɗin kika zauna ba." Malaika ta faɗa cikin gadara da tsiwa, "Kamar ka sani kuwa a can na ɓata lokaci. Allah ma ya yi mana yatsu, wani ya fi wani girma, don mu san ba daidai kowa yake ba. Wani ya fi wani, don haka don na raɓi wani mai kuɗi don in samu danshin inuwa ban yi laifi ba." Shamaki ya damƙe hannu ya ji tamkar zai kai mata naushi, sai ya fasa saboda tsantsar takaici. Ya rasa amsar da zai bata. Ƙwalla ta cika masa ido. Ya yi tsaye yana hangenta tana zaune a falo. Ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana girgizawa. Ya ce, "Malaika, ki je ki nemo maganin jahilci, don wannan ciwon yana damun ki. Sau biyu ina sayo miki fam ɗin makarantar matan aure sakandare ta yaƙi da jahilci kin ki shiga. Na sayo miki na islamiyya kin ki zuwa. Kin gwammace kina ta yawo a gari kina kallon masu ilimi kina sha'awa." Ta murguɗa baki ta ce, "Ka je ka nemo maganin talauci don talauci na damun ka kai kuma." Ya ce, "Na gode wa Allah yadda ya bani don na fi wasu da yawa a jikina suke cin abinci. Ko a haka na dawwama Allah ya yi min komai da ya bani imanin saninsa da yadda ƙaddara. Ko a yanzu na dawwama Allah ya yi min komai da ya bani imanin saninsa da yadda da ƙaddara. A koda yaushe ba kya taɓa kallon na ƙasa da ke sai waɗanda suka fi ki, don haka ba za ki taɓa gode wa Allah ba. Kin fi wasu, wasu kuma sun fi ki." Ta ce, "Ko a layin nan ma kowa ya fi mu. Yanzu ba ka jiyo ƙarar janareto a gidan Alhaji Ayuba? To da shi suke kwana, da shi suke yini. Mu kuwa fa ko inji ba mu da shi. Gidan haya ɗaki biyu ƙanana." A'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa ki gane, Shamaki ya faɗa a lokacin da ya yi saranda ya miƙa wuya a gaban mahaliccinsa. Dan abin nata ya shallake tunanin mai hankali. Malaika ta murguɗa baki ta ce, "A kanka, dan ni ba shaiɗan bace." Shamaki ya faɗa cikin sanyin jiki. "Zo ki yi wa Kasim tsarki. Ga ruwan wanka na ɗora ki yi musu. Ni zan ƙarasa dafa abincin." Malaika ta girgiza kai ta ce, "Wallahi a gajiye na dawo, ga yunwa, ba zan iya ba. Ai na sha cewa ka ɗauko min masu aiki kaki, ni ba baiwa ba ce. Gidan kowa da masu aiki." Ya ce sai dai in auro mai kula min da yara tunda kin gaza. Ta zabura ta dire Ahmad a ƙasa akan leda a fusace. "Gara kai auren ma da ka taimaka min, dan kana yin aure fita zan yi. Haka kawai? Da me zan ji, da talaucin koko ko da faɗa da kishiya?" Shamaki ya shige kicin cikin sauri, ya gyara murfin tukunyar da take bori. Ya fito da sauri ya ɗauko Kasim akan fo zai je ban ɗaki ya masa tsarki. Yayin da Aliyu ya challa iyo yadda taɓarya ya riƙe ido, barkono ya fallatso masa a ido. Yara ukun gaba ɗaya kuka suke yi. Shamaki ya zama kamar zautacce, ya yi nan da gudu ya lallashi wannan, ya dawo ya lallashi wancan. Malaika na zaune tana ta kiran lambar wayar Nasirin, bata ɗauka ba. Sai sake kira take game da tura saƙonni tana mai gabatar da kanta don ta gane mai kira, duk da haka bata amsa ba. Alhali kuma wayar tana shiga. Ranta idan ya yi dubu ya ɓaci, ta rasa inda za ta saka ranta. Babi na biyu. Bayan kwanaki 3, Kano. Da misalin ƙarfe 8:30 na dare, Shamaki da matarsa Malaika suna zaune a falo. Yana karatun jarrabawa, yayin da ita kuma take cin soyayyen kifi tana kallon talabijin. Yara sun yi bacci. Wayar ta ce a caji, take ta ɗau ƙara. Da gangan take ɗauka, don ko babu tantama ta san Saude mai sayar da atamfofi ce ke kira. Don wata ya ƙare bata biya bashin da ta ɗauka ba. Shamaki ya kalle ta, ya juya ya kalli wayar, ya sake juya ya kalli matarsa. Malaika ta sha kunu ta ce, "Saude ce mai kayan siyarwa, ban biya ta bashin da na ɗauka ba, dan ɗan kuɗin da ka bani na kashe, sai wani watan zan biya." Ya ɗauko wayar ya duba sannan ya karanta sunan mai kiran a bayyane, Nasirin Abdul Nasir. Bai rufe bakinsa ba ta zabura ta ƙwace wayar ta miƙe tsaye a gigice, har da duka sannan ta danna. "La, ƙawata Nasirin ke ce?"
Nasirin ta yi murmushi ta ce, "Ƙawata Malaika, ni ce. Yi haƙuri, na ga saƙonninki, muna ta aiki dare da rana. Sai yau da ranar dawo Abuja. Na kira in shaida miki yau za a saka hiranmu da ke. Na kira na shaida miki yau za a saka hiranmu da ke a labaran NTA na ƙarfe 9. Na faɗa miki ne don ki gani." Malaika ta dinga tsalle tana murna tana godiya. Nasirin ta kashe waya yayin da Shamaki ya rasa abin da suke nufi. Sai da ta wayar masa da kai sannan ya fahimta. Amma a zatonsa tatsuniya take, ba gaskiya ba ne. Don haka bai ce da ita komai ba. Sai da aka fara labarai ya ga matarsa tsumu-tsumu cikin tsamma tana bayani, ga ƙyamushashen ɗansa akan cinyarta yana ƙyallara ido. Sannan ya tabbatar da gaske take. Sai ya fara salati yana haɗa ta da Allah ya isa, ta cuce shi. Bakinta baya mutuwa kuwa, sai kare kanta take. Har ma tana shaida masa in ya ga dama ya sake ta ta koma aikin jarida. Kankace kobo jama'a da dama sun ganta. Ana ta kiransu a waya ana sanar da su an gama Malaika. Murna take tana adarwa. Ana taya ta murna. Yayin da shi ma 'yan uwa da abokai suke kiransa suna neman ƙarin bayani. Ya ma kashe wayarsa don takaici. Suka yi ta musayan yawu shi da ita. Kai ka ce wuta za ta fito daga bakunansu su ƙona junansu. Sai ɗif aka ɗauke wuta ma. Amma a haka a cikin duhu suka ci gaba da yagar juna. Yau sai da ya ji a ransa da zai iya sakinta, da ba za ta kwana a gidansa ba. To Allah ya haɗa shi da wani masifaffen ciwo wai shi so. Yana son ta a ransa da kuma babu yadda zai yi da yara idan ta tafi ta bar shi. Mahaifiyarsa ta tsufa, babu mai riƙe masa su. Ga aiki ga karatu, ba zai iya zama da su ba, da sai ya raine su har su girma. Ya ga da gaske Malaika haɗa kaya take za ta tafi gidansu. Ya shiga lallashi yana ba ta baki, akan shi bai ce zai sake ta ba. Amma bata kyauta masa ba ne. Tamkar bara take tana neman taimako, alhali shi kuma bai gaza ba. Gashi yanzu ta jawo masa gori a wajen abokai, waɗanda ma ba su santa ba, za su ga sunansa raɗai an rubuta, kowa ya san matarsa ce. Ta ce ita kawai ta gaji da zaman ne, kawai gwara ta tafi. Yanzu gashi ko gama nuna ba a yi ba aka ɗauke wuta. Ba su da injin da za su kunna su gaske. Sai da ya yi mata alƙawarin janareto wani watan, sannan ta haƙura ta fasa tafiya. Yana kwance yana hawaye cikin dare, ya ma kasa karatun jarabawar da yake da ita gobe da sassafe. Babi na uku, Abuja. Ƙarfe 4:30 na yamma. Nasirin ta jawo wayar ta cike da sanyin jiki ta kira wannan lambar mai matuƙar muhimmanci a wajenta. Bayan tsawon watanni 2 cir tana kiran lambar ba ta cin sa'a don ba a ɗauka kuma tana shiga. Sai yau aka amsa mata. Ta ji farin ciki tamkar an jefa ta a gidan aljanna don murna. Cikin zumuɗi ta yi sallama. Sautin wata kamilalliyar murya ce ta doki kunnenta. Ta gaishe shi cikin ladabi. Ya amsa cikin mutunta gami da ambaton sunanta. "Nasirin?" Ta tambaya cike da mamaki. Da Jalo. Daman kana da namba ta amma na sha kira baka ɗauka. Jalo ya sanyi yadda dariya ya ce, "Tun ranar da muka yi musanyen namba na ajiye ta da sunanki a wayata. Amma ban cika yawan amsa waya ba ne. Ban ma cika buɗe wayar ba, ban ma cika buɗe wayar ba ma amma ban ma cika buɗe wayar ba ma, a rufe take yawanci." Ta lumshe ido ta ce, "Sannu da ƙoƙari. Aiki ya yi maka yawa ko? Kana wani gari ne?" Bai amsa mata ba, ya shiru. Nan da nan ta canza tambaya, ta ga alamar ba shi da niyyar amsa mata. Ta lumshe ido ta ce, "Rubuce-rubucenka suna burge ni. Ina so in shahara in ƙware, in zama kamar ka a harkar rubutu." Ya yi murmushi ya ce, "Ko? Allah ya sa ki fi ni ma." Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Anya kuwa ban isa in kamo ka ba ma, ranka ya daɗe." Ya yi sauri ya katse hirar ya ce, "To na ji daɗi da kiran da kika yi min kuma na gode, Allah ya bar zumunci. Sai mun yi magana wani lokacin." Bai jira amsar ta ba ya katse wayar. Yayin da Nasirin ta sankare a zaune na niƙe da waya a jikin kunnuwanta. Can da aka jima ta ajiye wayar cikin sanyin jiki. Hakika ta ji ba daɗi a zuciyarta. Amma da ta tuna babbar sa'ar da ta ci ta samu ma ya amsa wayar yau, sai ta gode wa Allah. Mu je zuwa, wai mahaukaci ya hau kura. Ta ja kwamfutar ta buɗe hotonsa a Facebook. Ta daɗe tana kallon hoton nasa. Shi da wani yaro ɗan kimanin shekaru 4. Kyakkyawan yaro, da alama dai ɗansa ne. Don suna kama kuma da shaƙuwar da suka yi. Ta daɗe tana kallo kuma tana karanta rubutunsa. Hakika wannan bawa Ubangiji ya cika shi da tsantsan basira da cikakken ilimi. Kalamansa yana nuna tabbas tsantsan masani ne. Haka babu kalmar da ba ta da amfani a rubutunsa. Idan kana biye da shi lallai za ka ƙaru ta fannin addini balle a zamantakewa. Haka idan kana da ra'ayin siyasa za ka ginu akan adawa mai ma'ana da tsari. Babu gaba, babu cin mutunci. Ta shiga cikin shashin da jama'a suke rubuta a ƙasar rubutunsa, wato comment. Da alama yawancin abokansa na Facebook sun san shi a zahiri. Don ta lura sukan tsokane shi, shi ma ya tsokane su. Suna kiransa da dakta ko likita. Daga nan ta tabbatar da cewa da cikakken likita take tare. Lallai dole Jalo ya tsada a waya ma balle a ido biyu. Ta ji ya daɗa kwanta mata a rai ba don su yi soyayya ba.
Tana sha'awar yin mu'amala da shi don ta ƙaru a harkar rubutunta na jarida. Ta nemo shi a ɓangaren WhatsApp da lambarsa, sai kuwa ta sa'a ta same shi da wannan lambar da suke magana. Madalla da social network, Nasirin ta faɗa a bayyane yayin da take tsalle a kan gado. Wuyanta ya ƙage, sai ta kwanta a kan filo ta yi rubda ciki ta cigaba da kallon sa a hoto. Sai dai ta ga ya daɗe rabansu da hawa WhatsApp tun watan jiya, ko meye dalili oho. Da ta leƙa Instagram ma ta haɗu da shi a can, amma fa mutumin akwai ruwan Turanci. Irin Turancin da wata kalmar sai ka koma ka bincika ma'ana a dictionary. Sai ga rubutunsa da Larabci ma, da yake ita ma gwanar Larabci ce, sai da ta karance tsaf. Ko a ina yana magana ne akan cigaban Arewa. Yana kira da Musulmai su haɗa kawunansu. Yana magana akan a daina siyasar gaba da dabanci. Nasirin ta shiga mamaki tana tambayar kanta da kanta. Me ya haɗa likita da rubuce-rubuce irin wannan? Tsaba kishi ya rasa da addininsa ne ko kuwa menene? Bata zahiri ta ba sai da ta ji an kira sallar magariba, ta tashi ta shiga ban ɗaki ta yi alwala, ta fito ta yi sallah. Bata tashi daga kan abin sallar ba sai bayan da ta yi sallar isha. Amma tana idarwa ta dawo kan laptop ta ci gaba da bibiyar Dr. Jalo. Ƙarfe 9 saura kwata ta ji ana buga mata ƙofar ɗaki, sai ta ji ranta ya ɓaci. Don za a katse mata hanzari. Na haka ta ki amsa, ta san yayarta ce Zainab za ta dame ta akan ta fito ta ci abinci. Ita ko ba abincin dare take ci yanzu ba. Har yanzu ba a daina buga ba, sai ta ji muryar Dina, babbar ƙawarta kuma aminiyarta. Ta yi mamaki da jin muryarta a daidai wannan lokaci. Ta yi sauri ta miƙe ta buɗe ƙofa, suka rungume juna suna murna. Bayan sun shiga cikin ɗakin suka zazzauna a gefen gado. Dina ta kalli laptop ta ga garjejen hoton Jalo ya cika allon. Dina ta kalli laptop ta ga garjejen hoton Jalo ya cika allon screen ɗin. Ta zazzare ido ta tambaya cike da mamaki, "Nasirin, waye wannan?" Nasirin ta harare ta tace, "Dube shi da kyau da ba ki gane shi ba ne? Jalo ne fa. Mutumin da nake nuna miki rubutunsa jaridu da Facebook." Dina ta kiɗa kai ta ce, "Eh, na tuno shi, me ya faru?" Nasirin ta yi dariya ta ce, "Ba komai. Abokina ne kawai a Facebook. Albishirinki, yau kuma na ci sa'a ya amsa wayata. Kin san baya ɗaukar waya. Ran nan ba muna tare ba na yi ta kira bai ɗauka ba." Dina ta yi sororo tana kallon ta cike da mamaki. Nasirin ta daki kafaɗarta ta ce, "Ke wai mamakin me kike yi ne wai?" Dina ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Mamaki kike bani. Wannan ba halinki ba ne. Yaushe kika zama mara aji har kike bibiyan mutumin da baki sani ba haka? Har yake ja miki aji?" Nasirin ta yi dariya ta zungure ta gefen hannu ta ce, "Ke dalla ki kwantar da hankalinki, ba wani abu ya haɗa ni da shi ba. Nacin da nake yi masa don in ƙaru da shi ne. Kin san zama da irinsa akwai ƙaruwa, musamman ni da nake bautar ƙasa a harkar aikin jarida. Ina son in san makamar aiki." Dina ta harare ta ta ce, "Ina Joseph Bawa, ina Matthew Harris na ofis ɗinku? Ba tare kuke ba, kuma suna koya miki aiki yadda ya kamata ba? Ba sai wani a Facebook wanda baya son yin mu'amala da ke ya koya miki ba. Baki san ma inda yake ba, ko ya faɗa miki?" Nasirin ta ɓata fuska da alama ta yi fushi. Dina ta zabura ta miƙe gami da jan hannunta ta ce, "Tashi ni ki raka ni, zan tafi. Tare da sweetheart ɗina nake. Ya kai ni Shoprite na siyo man shafawan nan nace. Man shafawan nan da nace zan fara shafawa wanda kuka ga tallansa a satellite." Nasirin ta ja ɗan kwali ta ɗaura suka fito falo suka iske Anti Zainab tana kallon talabijin. Dina ta duka ta yi mata sallama suka wuce. Har sun kai bakin ƙofar fita daga falo. Anti Zainab ta ce, "Dina, kin samu ladan ƙawarki da kika fito da ita daga ɗaki." Tun da
Tun la'asar ta rufe kanta take ta fito. Gashi ni kaɗai ogana bai dawo ba sai 11 dare. Dina da Nasirin suka yi dariya. Dina ta ce, "Na ga alama binciken wani abu aka bata a wajen aiki." Nasirin ta ce, "Kada ki damu, bari in raka ta in dawo. Antin mu Zainaba, kin ji?" Suka isa wajen dan ƙarerriyar motar. Adam yana cike a zaune, bayan ya rage gilashin windo suka gaisa da Nasirin. Kowannen su cike da fara'a. Nasirin ta yi dariya ta ce, "Kuna son junanku, kullum kuna tare a gida ko a ofis. Wai me zai hana a yi bikin nan a cikin shekarar nan daga mun gama wata ƙasa?" Adam da Dina suka kwashe da dariya. Da alama Nasirin ta so sa musu inda yake musu ƙaiƙayi. Sai suka kalli juna. Daman kamar ta yi duba, shawarar da suka yi kenan. Adam ya ce, "Kamar kina duba yanzu fa maganar da muka gama kenan. Amma tare da auren ku ke da Fu'ad za a haɗa." Nasirin ta yi dariya ta ce, "Sai ya koyi zaman Najeriya sannan za mu yi aure. Wallahi Injiniya Fu'ad ya fi son zaman ƙasar nan, amma ana buƙatar sa embassy America. Shi yasa kullum yake bisa hanya. Shi yake taimaka Daddy da aiki. To ke me damuwa ki? Tunda kin kusa gama bautar ƙasar ki, ba sai ku yi zaman ku a can ba?" Nasirin ta taɓe baki ta ce, "Ba na son zaman America. A tattakure na daure na yi shekaru 3. Ina gama karatu na garzayo gida. Ni fa babu ƙasar da na fi son zama irin ƙasa ta Najeriya." Dina ta yi murmushi ta ce, "Uwar iya yi. Injiniya Fuad yana ƙoƙari da ke komai sai kin iya yi." Nasirin ta harare ta ce, "A daman na kai ki iya iya yi." Adam ya dariya ya ce, "Za ku zo ɗaya dai.
Ai daman ƙawaye ne. Kawai dai Injiniya Fu'ad ya fi ni haƙuri shine. Kawai dai Injiniya Fu'ad ya fi ni haƙuri. Shi yasa ni ba a yi min ƙwanene da yawa. Suka yi dariya su duka. Ya ja mota suka tafi. Nasirin tana ɗaga masa hannu suka fita daga gate ɗin gidan. Nasirin ta dawo gida cike da fara'a, ta iske yayarta Zainab har yanzu kallo take ita kaɗai. Ta fara ba Zainab labarin yadda suka yi da Dina cewa sun kusa yin aure. Adam ya ce a haɗa bikinta da Fu'ad. Zainab ta yi farin ciki da jin haka. Ta yi mata fatan Allah ya sa a yi cikin shekarar nan ta 2011. Nasirin ta taɓe baki ta ce, ba amin ba. Sai Fu'ad ya gama yawon ƙasar wajen ya dawo gida ya zauna tukunna in za a yi aiki. Dan ni ba zan yi aure a Turai ba, rayuwar ba daɗi. Zainab ta harare ta ce, iyayenki suna can, kina cewa ba za ki zauna a ƙasar ba? Ke ai gida ne. Nasirin ta ce, na fi sha'awar ƙasa ta Najeriya. Ta tashi ta shiga ɗaki tana tafi tana girgiza. Ko ba komai ta san ta ba da haushi. Haka kuwa aka yi, Zainab ta bi ta da harara. Tana shiga ɗaki ta iske wayoyinta duka ukun an kira ta, kuma da lamba ɗaya ce. Tana dubawa ta ga Fu'ad ne. Ba ta yi mamaki ba saboda yanzu ne daman lokacin da ya saba kiranta, amma kuma ya kira da wuri. Ta san ba zai wuce maganar da suka yi da Adam ba ne, har ya ƙyanƙyasa masa. Ta zauna a gefen gado tana duba wayoyin, sai ya sake kira. Nan da nan ta amsa. Ta yi fari da ido ta kashe murya ta ce, "Hello darling." Ya limshe ido ya ce, "Hi sweet." Kafin ta gaishe shi cikin zumuɗi ya faɗa, "Na ji saƙonki." Ta yi dariya ta ce, "Ya yi kyau, a share ƙyanƙyasa maka." Kai, Adam ɗan tsirku ne. Fu'ad ya yi dariya ya ce, "Tsirko gaskiya, kawai dai na lura ko da yaushe kina so ki yi ta tayar min da hankali. Amma yaya muka yi da ke? Ba cewa aka yi za ki gama wata ƙasa ba ki dawo Amerika? Mai aure ba ki yi digiri na biyu? Ki nemi aiki ba?" Nasirin ta dafe kai ta ce, "Darling, na dawo daga aiki, kaina yana yi min nauyi. Ka bari za mu yi maganar da weekend, ina son hutu. Ka bari za mu yi maganar da weekend, ina son hutu yanzu." Ya yi dariya ya ce, "Ba damuwa gimbiya, yau babu dogon hira kenan." Ta ce, "Ƙwarai ina son hutawa." Ya ce, "Sannu, kina ƙoƙari ma, dan ban zata za ki iya ba." Suka yi sallama suka kashe waya. Ta tashi ta shiga ban ɗaki. Wanka da alwala ta yi ta fito. Ta yi sallar nafilfili sannan ta saka kayan bacci. Ta koma kan gado ta kwanta, ta janyo laptop ta ci gaba da bibiyar Dr. Jalo. Sai kuwa ta ci sa'a ta gan shi a online a Facebook. Ta cika da murna cikin zumuɗi. Hannunta na karkarwa ta rubuta sallama ta tura masa. Sai da ya ɗauki awa guda sannan ya bata amsa, ya tura mata alaikas salam. Yana amsa kuma ya fita. Jikinta ya sanyi. Har yanzu tana ta karanta sabon rubutun da ya turo. Ya yi magana akan illar almajiranci da maula a ƙasar Hausa, wanda ya zama ruwan dare. Abokansa na Facebook suna ta ruwan comment, sai ita ma ta tura nata dogon shirin. Gogon nata dai bai amsa musu ba. Ya tafi abinsa. Ta kai ƙarfe 1 dare tana ta karance-karance akan rubuce-rubucensa. Sannan ta kwanta, amma ba don tana jin bacci ba, sai don kada ta kasa yin sammakon zuwa ofis gobe. Da tunaninsa ta kwana, tana mafarkinsa domin hoton fuskarsa ya dasu a ƙahon zuciyarta. Asuba ta gari. Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi. Sun yi haɗa kashi na gaba.